Masu kallonmu, barkamu da yau, barkamu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Zauren 'Yan Jaridu, shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato SBTV, ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowane mako domin tattauna muhimman batutuwa da manufar warware zare da abawa da kuma feɗe gaskiya ko ɗacinta. To, kamar yadda muka alkawanta muku a satin da ya gabata cewa za mu ci gaba da tattauna wannan muhimmin batu da muka ɗauko, wato maganar ƙarin kuɗin man fetur da kuma kuɗin wutar lantarki, wanda da izinin Allah a yau mun samu damar sake dawowa da wannan batu domin ci gaba da tattauna shi saboda muhimmancin da yake da shi ga rayuwar al'umma. Kamar yadda muka alkawanta, za mu nemo masana waɗanda za su taya mu sharhi akan wannan muhimmin batu, kuma mun samu gayyato masana daban-daban waɗanda za su shigo a cikin wannan shirin domin tattauna wannan muhimmin batu. Cikinsu akwai masu fashin baki da kuma masu sharhi akan al'amuran yau da kullum, wanda suka hada da Injiniya Buba Galadima da kuma Professor Nasiru Musa Yawuri na sashen nazarin tattalin arziki na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke a Sokoto, wanda kuma masani ne akan tafiyar da tattalin arzikin ƙasa, wanda za mu tattauna da shi kai tsaye ta wayar tarho. Yayin da a nan ɗakinmu na watsa shirye-shirye muna tare da Malam Ibrahim Dusara, wanda ba bako ba ne ga masu kallonmu a cikin wannan shirin, ko wane lokaci mukan gayyato shi domin tattauna muhimman batutuwa. Malam Ibrahim, barka da shigowa a cikin wannan shirin.
Barka ka dai, Malam Dahiru. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka.
To, masu kallon mu dai, kamar kullum, suna na Ɗahiru Sama'ila Mafara, ni ne zan jagoranci gabatar da wannan shirin. Kamun mu shiga cikin shirin gadan-gadan, saboda muhimmancin da wannan batu yake da shi ga al'ummar Najeriya, wakilan tashar gidan talabijin ta Standard Voice sun zagaya domin jin ra'ayin jama'a dangane da wannan muhimmin batu. Kafin mu shiga cikin shirin, bari ku kalli kuma ku saurari abin da jama'a suke faɗi dangane da wannan muhimmin batu.
A gaskiya wannan al'amari dai ya cutar da mu a matsayinmu na talakawa. Ƙarin wutar lantarki, gashi abinci ya ƙara kuɗi, kuma wutar lantarki an ce an ƙara. To mu talaka wani hali za mu shiga? Ya kamata a ce mai girma shugaban ƙasa, don Allah don Annabi, gwamnatin tarayya ta shiga cikin al'amarin domin a tausaya ma talaka, domin halin da ake ciki yanzu, wallahi wani bai ma san ina zai nemo ba, balle haya ci gidan shi. Don haka muna kira ga shugaban ƙasa, don Allah don Annabi, a tausaya ma talaka.
Ya kamata gwamnati ta tausaya ma talaka halayen da ake ciki. Komi yanzu ya yi tsada, tun daga kayan gona wanda za ka ɗauko daga gona. Kayan nan muna sayan tumaturi 500 kwando, amma yanzu muna sayan na naira 1,500. Babban wancan kwandon muna sayan na naira 8,500.
To, ko akwai wani canji da aka samu a kasuwa dangane da farashin kayan masarufi?
Eh, an samu canji, don yanzu duk ka shigo kasuwa muna sai mu ta challenge da mai saye da mai sayarwa, sai mai saye ya ga kawat kai ne ka yi mai tsada, wanda kuma ba haka ba ne. Duk sadda muka koma kasuwa za mu saya abu, mun saya abu 5,000, sai mun koma mu sayo shi 6,000, 7,000. Muna samun kare-karen abubuwa haka. Masu mota haka, in sun je ɗauko mana kaya daga Zaria, ana ɗauko mana buhun kabeji haka naira 1,000, amma yanzu ya kai 1,200. Kullum muna samun challenging da masu mota da masu kaya.
To, karin kuɗin fa ta affecting kasuwancinmu, saboda kaya a kasuwa sun kara kuɗi, farashi ya ƙara kuɗi. Mutane suna wahala saboda wannan karin mai petrol.
To, wani irin kira zaki wa gwamnati?
Kiran da zan ma gwamnati shine dan Allah su taimaka mana su gyara ko ina, su rage kuɗin mai, so da kowa ya samu, talaka kamar ni ya samu ya siya.
Gaskiya wannan abu ya taɓa talakawa sosai, saboda da koda zirga-zirgar da aka ta rage, sannan kuma muna cikin yanayin tsadar rayuwa yanzu. Ko da aikin gwamnati hake yi ko kasuwanci hake yi, in kasuwa hake, mu dai ni ɗan kasuwa ne. Sannan kowa yanzu ka ga yanzu haka muna nan kasuwa ba wani ciniki akwai ba, saboda duk wanda Ya shi albashin shi saboda ƙarancin albashi, kuma ga tsadar rayuwa. A duk abin da kake sai ₦10,000 yanzu ya koma 15,000. To yanzu kana ganin yanzu duk wanda an shi albashi da albashi a shi ko ba isa shi yake, dole je ce wani ya kai gidan shi. To mafi yawanci gaskiya kuma sannan ga wannan matsala ta man fetur, zirga zirga da yawanci yawanci komai zai ƙara kuɗi. Ko mafi yawanci ko mota ta ƙaru, kuɗin mota mana ƙaru. Mafi yawanci ko da man ya dawo daidai, ba zai dawo ba, ya ƙara ga kenan. Ya ana ɗauka ₦200 zuwa wani wuri, to idan aka ƙara mai, to ko da misali an samu sauƙin mai ya dawo, to farashin mota ba zai dawo yadda yake daidai ba a can da zai daga, zai ƙara bisa ga yadda yake yanzu. To muna kira ga shugabanni don Allah su diba su tausaya ma duk dai mafi yawanci abu da ka faru, wagga abu matsalolin da suka faru a Najeriya yanzu mafi yawanci ga talaka taka karewa. Talaka su a cikin yanayi, su a cikin damuwa. To muna kira gare su don Allah su diba su tausaya ma talakawa na kuma ana kirari da cewa wannan gwamnati talakawa ce, amma talaka yana cikin yanayi yanzu.
To gaskiya wanga ƙarin mai da ya samu, wasu sun dan akwai abubuwa dai da yawa waɗanda misali kawai fasinjoji talakawa babu kuɗi, inda aka zuwa ₦500 yanzu an ƙara shi ya zama 600. Sokoto 1,200 yanzu an mai da ita 2,000 misali. To kin ga duk waɗanga abubuwa ne. Akwai lokacin da wasu ka zuwa nan mutum bai ma da kuɗin mota misali, direba ne zai taimaka ya sa shi cikin motar nan ba tare da kuɗi ba, saboda ita haraka ce wadda baya ce goya marayu misali, bayan uwa ce. To ƙarin man nan dai mu ba mu ji daɗi ne ba tsakanin da Allah, matsayin mu na talakawa ba a kyautata mana ba.
To gaskiya game da ƙarin da wutar lantarki ta yi a Najeriya da fetur, talakawa suna cikin matsaloli da dama domin abubuwan da ke faruwa yanzu. Shi talaka bai da halin zuwa wasu wurare ko tafiye-tafiye haka, sannan ga rayuwa ta yi tsada, ga ta rayuwa kuma abinci. Gaskiya ya kamata gwamnati ta diba ma talakawa, ta ba su dama, domin zaɓen gwamnatin da an yi zaɓen talakawa ne. Don haka yana neman talakawa da damar cewa su samu 'yancin kansu a Najeriya gaskiya.
To ko akwai wani canji da aka samu a kasuwa dangane da farashin kayan masarufi?
Gaskiya ba wani canji da an ka samu, domin talakawa ɗaya ne ke wahala da ma'aikata. Duk wani talakan da aka harkar kasuwanci yanzu sai dai hankuri. Ko albashin da za a biya naka ko na jiha ko na federal government yanzu a ce za ka yi ce wani ba zai ishe ka ba, ko da nawa aka yi baka a cikin jihar Najeriya gaba ɗaya da ke faruwa.
Wannan ƙarin mai ya sami mu bakatatan, kuma a gaskiya ba a yi mana adalci ba. Ya kamata idan za a ƙara a sanar da mu. To a gaskiya shi ya nuna yanzu Najeriya mu ba mu da yanci, duk abin da shugabanni na ga dama shine suke yi da mu. Ke gare yanzu a matsayin mu na direboba, mu ji da ma'aikata, mu ji da fasinja. Yanzu fasinja duk inda zaka je ka iske gate na ma'aikata, inda kake ba ma'aikaci ₦20, ₦50 zaka ba shi. Ke ga farashi ya ƙaru kenan. Inda kake ɗauka 500 yanzu ya koma 600, kuma hankuri ne muke yi, saboda zaka sha mai 2,500 ya kai ka Mahara, yanzu dole sai ka sha man 3,000. Idan ka ce ka bi haka nan, dole ba abin da zaka samu. Haka Sokoto, idan zaka sha man 5,000 sai ka sha man 6,500. Idan zaka je Birnin Kebbi zaka sha man 10,000, yanzu sai ka sha full tank sai ka sha man 12,000. Komi ya ƙaru.
To madalla, Malam Ibrahim, kaji abin da jama'a ke faɗi idan gane da halin da suke ciki, musamman musabbabin ƙarin kuɗin man fetur da kuma wutar lantarki a Najeriya
wanda ya haifar da hauhawar farashin kaya.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Ban san wani fashin baki za ka yi mana akan wannan muhimmin batu ba.
To Malam Dahiru, kamar yadda ka gani dai, wannan ya nuna cewar shi rage farashin ko kuma ƙara farashin man fetur da kuma ƙara farashin wutar lantarki ya haifar da ko kuma tasirin shi ya fara aiki a tsakanin al'umma, musamman a kasuwanni. To kaga mutanen Zamfara ne fa suke wannan bayani, ina ta ga mutanen da suke zaune a cikin manyan birane kamar su Legas da Abuja da Kano da Kaduna. To inda abubuwa sun fi tsada.
Sun fi tsada sosai.
Yawa. Don haka bisa ga ra'ayin da jama'a suka nuna cewa lalle wannan abu da gwamnati ta yi ya fara aiki a cikin al'umma, wato janye rangwamen man fetur ɗin nan da kuma wutar lantarki ya haddasar da wata matsala a tsakanin al'umma, domin mutane sun fara ji a jikinsu wajen hauhawar farashin kayayyaki. Kayan abinci sun tashi, Kayan masarufi sun tashi, hatta ma ita wannan tafiye-tafiye da ake yi daga wannan gari zuwa wannan gari domin ziyartar 'yan uwa, yanzu abubuwan sun ƙara tashi. Kar ka manta, mutane dama suna cikin wata matsala.
Sosai.
Akwai matsalar cutar mashako wadda aka tauye su ta wata 3, ba su fita ko ina ba wajen neman abinci, ba su kuma samu wani aiki da suke yi don samar da abin da za su ci. Sannan kuma kar ka manta, musamman a nan jihar Zamfara ko kuma arewacin arewa maso yammacin Najeriya da jihohin Borno da Kaduna da Niger, inda matsalar tsaro a can baya ta addabi jama'a, wadda ba su fita suka yi aikin noma ba, in baicin wannan karon da yake su jami'an tsaro na 'yan sojan ƙasa sun shigo sun ƙaddamar da wani shiri wanda ya ba manoma dama sun kaje a wasu ɓangarora, sun ka shiga gonaki suna aikin noma. To kamin wannan mataki da sojojin ƙasa suka ɗauka, mutane sun sha wahala, ba sa zuwa gona, ba sa zuwa kasuwanci, ba sa ziyartar waɗansu wurare domin samun abin da za su ci. To aka zo aka ƙara da wannan cuta ta COVID-19 ta ƙara dakusar da abubuwa. Sannan kuma aka zo yanzu gashi gwamnati ta janye tallafin da take bayarwa a harkar man fetur da kuma harkar wutar lantarki. Duk waɗannan sun cunkushe al'amura, sun tawaiwaye su, sun ƙara sa talaka a cikin wani mawuyacin hali. Saboda haka abin tausayi ne, abin ban haushi ne ganin irin yadda talaka yake famar ya ci abinci. Waɗansunsu ma suna cewar ba su iya tafiya su sai buhun masara ko buhun gero ko buhun dawa ko ma buhun shinkafa. Sai dai a je a yi awo. Wasu matan ana awon kwano, yanzu an koma ga sayan rabin mudu. Wasu ma suna zuwa a sayo wato gwangwanin masara, gwangwanin madara na shinkafa.
shinkafa, Wannan bayanin da kake yi, Malam Ibrahim, ya tuna mini wani kware-kware bayani da gidan rediyon BBC ya yi, wanda yake an sa shi a matsayin hoton kallo, wanda halin da mai karɓar ƙaramin albashin da ya bai kasa 30,000 ba yake tafiyar da rayuwar shi. Bari mu masu kallon mu da mu mu kalli wannan faifan domin jin yadda halin da masu ƙananan albashi suke a ciki a Najeriya, musamman dangane da tashin kayayyakin abinci, musamman an ba da misali da buhun shinkafa ɗaya. Bari mu kalli wannan muji.
Wannan 30,000 ce, kuɗin da bai kai na siyan buhun shinkafa 'yar waje a Abuja ba. Wannan 30,000 ɗin ita ce dai wasu jihohin ke biya a matsayin mafi ƙarancin albashi ga ma'aikacin gwamnati. Turƙashi. Yanzu daga ina zan fara, ta yaya zan kasafta wannan kuɗi? Na ɗaya, an ƙara kuɗin lantarki. Na biyu, farashin man fetur ya ƙaru. Na uku, baya ga shinkafar ma komai ya ƙara kuɗi. Kai har ta gero da masara da burodi. 30,000 kwana 30. Wai wannan lissafin ina ga fa sai da taimako. Abu na farko, ko da shinkafa 'yar gida talaka ke son saya, buhu ya kusan 30,000 ɗin. Ƙarshen ta sai dai yayi awo. Wannan kwanan ana sayar da shi 800 a Abuja. Misali, talaka mai mata ɗaya da yara uku, kwano nawa zai ishe shi a wata? Kila kwano 9 zuwa 10. Kimanin 8,000 kenan ta tafi a shinkafa kawai, saura 22,000. Cefane da kayan miya da sabulun wanka, ga na wanki, man shafawa, sukari, da ware wasu kuɗi na kiwon lafiya, ga kuɗin haya, ga kuɗin zuwa aiki, ga kuɗin makarantar yara, ga kuɗin lantarki, ga kuɗin ruwa. Wai wai wai. Nan kuma bari mu ware 12,000, saura 10,000 kenan. Wai mecece mafita? Gwamnati dai na farko tana cewa kuɗin shigar ta ya ragu saboda tasirin coronavirus. To wannan albashi akwai yiwuwar ya ƙaru ne? Ko da yake akwai waɗanda ba kan albashin kawai suka dogara ba, wataƙil bugun ba zai musu yawa ba, tunda bayan 30,000 akwai ƙarin wasu kuɗi da ke shigo musu. Wannan yanayi da ake ciki ba wai ya tsaya kaɗai ba ne akan mai karɓan ƙarancin albashi ba, kusan ya shafi kowa, ba mai kuɗi ba talaka. Idan buƙatun da suka zama dole na neman gagara, ina ga batun abubuwan more rayuwa, misali a batun ƙara aure ko taron suna. Duk waɗannan hidimomi ne da suke buƙatar kuɗi. Shin 10,000 da ta yi saura za ta isha biyan waɗannan buƙatu da ba su zama dole ba?
Ta yaya mai ƙaramin albashi zai kasafta 30,000 a wannan marar har kila ma ya more rayuwar shi? Ku a ganin ku nawa ne zai ishi ƙaramin ma'aikaci ya rayuwarsa a talauce a wata guda? Muna dakon ra'ayoyinku a comment section.
To madalla, Malam Ibrahim, kaji.
To ka gani mai albashi kenan na 30,000. To kar ka manta akwai waɗanda su karan kansu ma ba su da albashin.
Kwarai.
Kuma wasunsu ma ba su da gonakin da za su noma. Wasunsu ma lebaranci suke yi, yanzu babu lebarancin. Wasunsu suna tafiya su yi dako daga wannan kasuwa zuwa wannan kasuwa, ko kuma su je dazuka su saro itace su saida su ci abinci. To babu. Ya kenan?
To Malam Ibrahim, kamar yadda muka yi masu kallon mu alkawali cewa domin tattaunawa a cikin wannan shirin mun gayyato Injiniya Buba Galadima, wani mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Bari mu tuntuɓi injiniya mu ji ko me zai ce dangane da wannan al'amari da muke tattauna, musamman na ƙarin kuɗin man fetur da kuma wutar lantarki. Injiniya, kana tare da mu?
Eh, ina tare da ku.
To madalla injiniya, da farko za mu so ka yi mana sharhi dangane da musamman ƙarin kuɗin man fetur da wutar lantarki a Najeriya.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu dai ni har da na ɗauki matsaya cewa ba zan taɓa sake sharhi a kai ba. Kuma hujja ta ƙarama ce. Mutum ne kana abin da Turawa ke kira kana dealing da mutanen da ba su da gaskiya, ba sa son gaskiya, ba su da tausayi, ba sa tausayawa, ba su da imani, ba sa ragan na ƙasa. Don halin da ake ciki a yanzu a duniya, babu ƙasa guda ɗaya a duniyan nan wanda ta ƙuntata wa al'ummanta ba da tsawwala har sha'anin rayuwa na yau da kullum. Kowa ta kai masa iyaka, ana zaman ha'ula'i a duk duniya, babu aikin yi, babu abin da babu fita da yawo da walwala. Ka zo ka tsara wa mutane bayan babu abinci, kuɗin lantarki, kuɗin sufuri. To kaga duk abin da ka sani na rayuwa ya tsawwala. Amma abin mamaki shine lokacin da aka yi wannan ƙari, ministan mai ya gaya wa duniya cewa, Timipre Sylva, cewa an yi ƙarin nan Buhari ma bai sani ba. Garba Shehu ya zo ya tabbatar da abin da ya faɗa. Amma gashi a ƙarshe jiya sai ga shugaba Buhari yana gaya wa duniya, yana gaya wa ministocin shi cewa da saninsa da yardarsa da abin nan ɗinsa aka ƙara wannan kuɗin mai, aka tsawwala kuɗin kuma kuɗin lantarki. Ɗauki misali, ni gidana ina sayan wutar lantarki na kuɗi 100,000, abin 80,000 zuwa 90,000 kowane wata. Kaga yanzu dole sai na nemi aƙalla 250,000 na biya kuɗin lantarki a wannan gidan. Ta ina zan samu kuɗin? Ba ni da pension, ba ni da gratuity, noman ma bana ba a yi ba domin COVID ta hana yawo, barayi sun hana yawo, 'yan ta'adda sun hana yawo, to ina zan sa kaina?
To amma injiniya, menene kake ganin ya janyo wannan ƙarin kuɗin man da ma ita wutar lantarki?
Rashin imani.
To idan na ce maka cutar coronavirus ita ce ta haddasa matsatsin da ake ciki, kai me zaka ce?
Ai coronavirus ta kai wa kowa iyaka. Domin ai ba Najeriya kaɗai ta shafa ba, saboda haka dukkan gwamnatoci na duniya suna ma ba wa al'umma na ƙasarsu abin da za su ci, za su iya ɗauko bashi don su ciyar da mutanensu. Nan mu ba a ciyar da mu ba, ba a sauƙaƙa mana komi ba, an sake tsawwala mana abin nan tsanani na rayuwar yau da kullum. To akwai imani kenan?
To me kake ganin wannan ƙarin kuɗin zai haddasa a Najeriya?
Tsawalan komi da ka sani na zamantakewa. Ai an yi ƙarin mai, ai komi ya tashi kenan. Dama babu kuma.
To amma injiniya, me kake ganin ya kamata a ce an yi domin al'umma su samu sassabcin gudanar da rayuwa A halin yanzu.
A'a, ni ba na tausayawa al'ummar Najeriya, domin duk abin da za a gaya musu cewa kar su zaɓi mutanen da mun gaya musu. An zage mu, an zagi iyayenmu, babu abin da ba sunan da ba a kira mu ba. Su waɗanda aka yi ake tsawala wannan su suka yi. Saboda haka su suka zaɓi kayansu, kuma ina so in gaya muku cewa ba su fama ga komi ba akan a hannun wannan gwamnati. Ba su ga komi ba ma. Har yanzu ba a zo gaba ba inda za su ce za su tsora hannu a kasin kuka. Kuma ni na tabbatar maka al'ummar Najeriya su ce sun yi, tun da dai ba su dangana rayuwarsu ga Ubangiji ba, sun dangana ga wani mutum shine zai musu komi. To ai gashi sun gani. Bari in gaya maka wani abu.
Na'am.
Ba ranar duniya yanzu da mutum 100 ba su kira ni ba a Najeriya suna tuba, suna roƙo na gafara na irin mummunar fahimta da suka yi min lokacin da nake maganganu akan waɗannan mutane. Gashi yanzu sun gani da idonsu.
To ba ka ganin ya kamata ka yi ma gwamnati adalci tun da ka ce COVID-19 ita ta yi ma illa?
COVID-19 ne ya tada kuɗin lantarki?
Amma
Ai lantarki ma ba a iya amfani da shi. Ko COVID-19 ne ya tada kuɗin mai? A kasuwar duniya kuɗin mai ya sauka. Me yasa za a tsawwala mana shi a nan in ba rashin tausayi ba?
To amma
Mata adalci akan me? Wa yake da haƙƙin yin adalci wa talakawa?
Gwamnati, amma ba ka ganin wannan matsalar ta ita cutar COVID-19 ta shafi tattalin arzikin duniya baki ɗaya?
Da Allah ka ajiye komai a mahallinsa. Ba wani COVID-19, kawai rashin imani ne na masu gwamnati.
Amma dai wannan ra'ayinka ne, injiniya.
A to, in ba ra'ayinka ba, Allah sa su ci gaba da mulki har illa madi.
To muna godiya, injiniya, da fatar in mun samu lokaci za mu sake gayyato ka a cikin wannan shirin namu. Muna godiya ƙwarai da gaske.
To mun gode, mun gode.
To madalla, Malam Ibrahim, ka ji abin da Injiniya Habuba Galadima ya faɗa. Duk da yake ko ita kanta jam'iyyar PDP ta yi makamancin irin wannan Ƙorafi.
ƙorafi.
Duk da yake shi mai baiwa shugaban ƙasa shawara wato akan wayar da kan jama'a da hulɗa da kafafen yaɗa labarai, wato Garba Shehu, ya mai da martani akan wannan batun. Bari mu ba Malam Garba Shehu dama domin masu kallon mu su ji abin da ya faɗa a cikin nashi martanin.
Yadda muka ji daɗin wancan, kuma a daure a haɗiye wannan wahala da ta zo har Allah ya sa ko ya yi sama ko ya ƙasa. Wato ita jam'iyyar PDP ba ta yi adalci ga shugaba Muhammadu Buhari ba, kuma ba su nuna kishin ƙasa akan wannan lamura ba. Saboda shi shugaba Muhammadu Buhari ya dubi halin da ƙasa take ciki ne. Wannan matsalin tattalin arziki da ya shafi ƙasarmu saboda annobar corona da ya karya tattalin arziki, ba wai na Najeriya kaɗai ba. A'a, na Najeriya sai ma a ce da sauƙi akan ƙasashe na sauran ƙasashen duniya. Baka misali, tattalin arzikin Ingila ya zabge da kashi 20%, na Amerika kusan kashi 35%, Afirka ta Kudu kashi 60% da tattalin arzikinsu ya rushe. Saboda haka ashe dole, kamar yadda ake cewa, sai ka duba, kamar yadda Bature yake cewa, ka ɗinka rigar ka daidai yadinka. Maganar wutar lantarki da man fetur, kuɗi ake ɗauka da asusun gwamnatin Najeriya a ba da tallafi don a ci gaba da baiwa mutane akan farashi mai sauƙi. To yau kuɗin nan babu su, kamar yadda shugaba Buhari ya faɗa, kashi 60% na kuɗin da yake shiga aljihun gwamnati babu su, ba su shigowa. Saboda haka abin da baka da shi ba za ka iya kashe shi ba. To saboda haka sai a duba a yi mutane bayani, kada a yi yaudara. Mutane su san cewa takurar nan da ake ciki wallahi ba Najeriya kaɗai ba ce, duk ƙasashen duniya idan ban da ƙasar China a wata 3 da suka wuce na nan baya ba ƙasar da ta samu ƙaruwa akan tattalin arzikinta. China ita kaɗai ta samu kashi 3% wanda ike duk ƙasashen duniya baya suka ci akan tattalin arziki. Najeriya ma tana cikin waɗannan ƙasashe. Kuma sannan ina so in ƙara bayani musamman akan maganar fetur. An dama gwamnati ta faɗa tun watan 3 Cewa gwamnatin Najeriya ta janye wajen ƙayyade farashi. Sai mai ɗan kasuwa ya shigo da mai ya saida shi ya ci riba daidai gwargwado. Shi yasa aka kafa hukuma wadda za ta kada ta bari a cuci ɗan Najeriya. Wannan an ɗauki wannan matsayi watan 3 na wannan shekara. Daga wannan matsayi da aka ɗauka, farashin mai ya faɗi, ya yi ƙasa sau biyu. 'Yan Najeriya kuma sun ci moriyar haka. Yanzu lokaci ya zo man ya tashi a kasuwar duniya, to kamata ya yi yadda muka ji daɗin wancan kuma a daure a haɗiye wannan wahala da ta zo har Allah ya sa ko ya yi sama ko ya ƙasa. Amma dama kasuwar man fetur duk duniya haka take, idan ta tashi, mai ya tashi a duniya, ya yi tsada ga masu amfani da shi. Idan ya faɗi a kasuwar duniya, masu amfani da shi su biya da sauƙi a cikin wannan lamari. A yammacin Afirka nan, duk da ƙarin nan da ake kuka an yi, wanda yake kuma ba abu ne mai daɗi ba. Naira 161 da aka ce a biya. Maƙotanmu, in ba da misali guda biyu, Ghana Allah ya bata man fetur, Nijar Allah ya bata man fetur. Ƙasashen nan guda biyu ba wanda yake sai da lita ƙasa da naira 360 zuwa da 80. Ashe Najeriya da za a biya 160 bai ma kai rabi na abin da maƙotanmu masu aikin man fetur, masu man arzikin man fetur suke caza ba.
Shi ma ya tsima game da gwamnati. Duk da yake Shehu Garba Shehu ya mai da martani game da masu korafe-korafe irin su PDP da shi Injiniya Buba Galadima
da ma sauran 'yan ƙasa, kamar yadda matashin shirin mutane suka ji daban-daban.
yawa To bisa gaskiya Buba Galadima ya yi bayanai masu sahihanci, amma kasancewar ya yi bayanin cikin fushi, bai tsaya ya tantance zare da abawa ba. Ka gane? Ya kamata a ce Buba Galadima ya san cewar shi wannan man fetur da yake cewar ya faɗi a kasuwar duniya, ai faɗuwar shi shine zai sa Najeriya ta yi asarar kuɗin shiga da take samu.
Sannan kuma wani abu, Malam Ibrahim, ya kamata ya yi ma gwamnati adalci, musamman da ana maganar wannan cutar COVID-19, wadda yake tabbas ne kowa ya tabbatar da cewa ta haddasa abubuwa da dama.
Kamar shi ma Buba Galadima ya ce ai ita coronavirus duniya ko ina ta taba.
Ta yi wa illa.
Ta yi wa illa.
Amma ban da gwamnatin
To amma kaga to kaga ya kamata a ce ya san cewar Najeriya tana cikin ƙasashen duniya, ita ma an yi mata illa akan wannan. Amma da Buba Galadima ya tsaya kan cewar lalle a Najeriya ta dogara ga wannan, ta yi sakaci, gwamnatocin da suka gabata sun yi sakaci wajen aza turban Najeriya a kan madogara na tattalin arziki, ba a azata ba. An bar abubuwa sagaga, komi ya zo ya tafi ba daidai ba. Cin hanci ya yi katutu a cikin zukatan mutane, ragwanci ya yi katutu a cikin mutane, son banza ya yi katutu a cikin zukatan mutane. Don haka ƙasar ta tafi bisa ga tafarki maras tarbiyya kyakkyawa, maras tarbiyyar sanin ƙasa, maras tarbiyyar a tallafa tattalin arzikin Najeriya ya bunƙasa kowa ya ji daɗi, kuma ta kasance cikin wani yanayi na kowa kanshi kawai ya sani. Idan ni ina jin daɗi babu ruwana, kowa zai mutu ya mutu a Najeriya. Wannan shine abubuwan da suka kashe mu. Don haka da Buba Galadima da ni da kai da Garba Shehu da Profesa da duk sauran 'yan Najeriya, duk kowa yana da laifi. Ko dole ne mu tsaya mu tantance aya da tsakuwa. Dole ne mu san cewar inda haƙƙinka ya tsaya, to nan na wani ya tashi. Gwamnati tana da laifi, 'yan Najeriya muna da laifi. To amma gwamnati ta fi mu laifi saboda ita ce ta kasa aza turbar da 'yan Najeriya za su bi ta yanda za su kasance mutane na gari masu taimakon ƙasa, masu gina tattalin arzikin Najeriya, masu son junansu, masu ƙulla harkoki na yanda tattalin arzikin Najeriya zai bunƙasa, 'yan Najeriya za su ji daɗi.
To madalla Malam Ibrahim, kamar da yadda muka yi ma masu kallon alkawari cewa mun gayyato Profesa Nasiru Musa Yawuri, wanda yake masani ne akan tattalin arzikin ƙasa. Yanzu haka muna tare da shi akan wayar tangaraho. Barkanmu da saduwa da kai a cikin shirin.
Barka da warhaka, Malam Ɗahiru.
To madalla, da farko dai Profesa, za mu so ka yi muna fashin baki game da matsayin tattalin arzikin Najeriya a yanzu.
To masha Allahu. To ina ganin na farko dai ya kamata mu fara da bayani yadda masu kallonmu da masu sauraronmu za su fahimci cewa tattalin arzikin Najeriya ya dogara ne a kan sha'anin man fetur.
Na'am.
Tun lokacin da aka gano ma'adinan man fetur, ina ganin a 1958. Sannan aka fara ɗiban man fetur gadan-gadan a Najeriya, mu ce tsakanin 1960 zuwa 1970. To sai Najeriya ta yi watsi da noma, sannan kuma sai bata mayar da hankali akan kafa masana'antu ba. Idan mutane sun duba za su yi la'akari da haka. To sai man fetur ya zama shine gwamnati ta dogara gare shi, kusan mu ce kashi 70% wurin samun kuɗin shiga. Da shi ne ake biyan albashin ma'aikata, ana ba da kwangiloli da sauransu. To sai ya zamo a Malam Ɗahiru, idan muka duba za mu ga cewa har da kamfuna masu zaman kansu a Najeriya suna amfana ne da kuɗin man fetur.
Na'am.
Yau in aka ce ba a samun kuɗin man fetur, har da 'yan kwangila da kamfanoni da sauransu su ma sai ka ga jikinsu ya yi la'asar. To idan ka duba halin da muke ciki, can da ana sayar da gangan ɗanyen mai, wato crude oil kenan ko?
Na'am.
A kan dala kamar 80, dala 90, kai ina ganin har ya taɓa kai wurin dala 100 da wani abu.
Sosai.
To sai aka wayi gari yau ana sayar da gangan ɗanyen man fetur kai har dala 30, 35, 40 in yayi tsada.
Na'am.
To saboda haka sai kuɗin shiga, wato abin da ake ce ma government revenue, ya rage. Sannan tattalin arzikin Najeriya kaga dole ne ya durƙusa. To an ɗan yi sa'a kaɗan da yake gwamnatin da ke ci a yanzu ta mai da hankali gaskiya wurin neman kuɗaɗen shiga ta wasu hanyoyin da ba na sayar da man fetur ba.
Na'am.
Musamman kaga ma'aikatun gwamnati masu karɓan kuɗaɗen shiga kamar irin Nigeria Customs Service da Federal Inland Revenue Service, a yanzu suna samo kuɗaɗe waɗanda suka sa Najeriya ta ɗan samu sauƙi, duk da yake yanzu ba ta samun kuɗin shigowa ta hannun mai. Sannan kuma gaskiya an samu ragowar shigowa da kaya, don ko shi ma yana sa ƙasa ta ɗan samu rara. Idan aka fara shigowa da kaya, kuɗaɗenmu za su rage, kuma ƙasar za ta shiga cikin halin ƙaƙanikayi.
Na'am.
Shi yasa za ka duba duniya, za ka ga ƙasashen da suke sayar da kaya waje sun fi arziki bisa ga ƙasashen da su sayarwa kawai suke. Saboda haka kaga wato muna cikin wata ƙasa ce wadda take ta fuskanta ta gefe guda wurin neman arziki, wato man fetur shine madogaran Najeriya. Wanda ba haka nan ne ya kamata ba. Ya kamata a ce ƙasa ce wadda ta mai da hankali ga aikin noma da kuma kafa masana'antu na ƙera kayayyakin da za a amfani da su, kuma su haɓaka wasu hanyoyin neman abinci, kamar su haɓaka ilimi, kamar a ce akwai masana'antu da suke ƙere-ƙeren ƙananan kayayyakin da za a amfani da su a gonaki da dai sauransu. To shi ne yasa yanzu ba ma ko lokacin da muke ciki na rashin zirga-zirga saboda wannan cutan ba, a kowane lokaci wannan dalilin ne mafi girman cikin dalilan da ya sa tattalin arzikin Najeriya kullum yake cikin matsala.
To Profesa, ganin cewa Allah ya albarkaci ita Najeriya da albarkatu iri daban-daban, kama tun daga ƙasar noma da ruwa da ma'adanai na ƙarƙashin ƙasa da suka haɗa da kuza da zinari da lu'ulu'u da dai sauransu, wanda ya kamata a ce ƙasar nan ta tsaya da gindinta, tattalin arzikinta ya bunƙasa, 'yan ƙasarta musamman talakawa sun sami walwala da sakewa da kuma jin daɗin rayuwarsu. Amma kullum sai wayyo ake ta yi game da halin mi'yasu da ƙasar nan da 'ya'yanta suke a ciki. Shin wai me ya kawo haka ne?
To, ai, wato Malam Dalhatu, wato gaskiya zan gaya maka, da wuya a samu ƙasa a duniya da Allah ya wa arziki da Najeriya. Wannan na gaya maka ba wai don ina bugun gaba don ina ɗan Najeriya ba ne. Ka samu ƙasa wadda Allah ya ba yawan mutane, muna da yawan mutane yanzu kusan miliyan 200. Wani ƙasan ba su ma da yawan mutane waɗanda Allah ya ma basira. Sai ga wani ƙasan, kamar yanzu a ɗauka ƙasa kamar Canada. Tana koyaushe za a ga tana neman al'umma wasu ƙasashe su zo su taimaka mata don a yi masu aiki.
Sannan kaga ƙasar Najeriya tana da ƙasar noma. Idan ka duba ƙasar Najeriya, kamar Allah ne ya shimfiɗa ƙasa, ya mata arzikin noma. Daga nan arewa zuwa kudancin Najeriya akwai ƙasa daban-daban sun kai kala shida ko fiye da haka nan, wanda wannan ƙasashen suna noma kowane irin kayan amfanin gona da ka sani ake noma a duniya. Wata ƙasar babu shi, wata ƙasar duk hamada ce, wata ƙasar ruwa ya mata yawa, ba za ta iya noman wasu irin abinci ba. Amma nan akwai inda ruwan ya yi dama-dama, akwai inda ruwan ya yi ƙarfi, akwai inda ruwan ya yi tsaka-tsaka. To kowane irin abinci Allah ya ba mu daman mu yi shi. Muna da ruwa a Najeriya. Kaga ga mu Allah ya haɗa mu da bakin teku. Sannan cikin Najeriya ga mu da River Niger, ga Benue. Idan mun yi lissafi, muna da rafuka da sauransu, dam sun yi guda 40 a Najeriya. Amma kuma idan ka duba 'yar uwanmu Nijar, kaga akasin haka ne. Idan ka duba Egypt ma, in banda Nile River, ba su da wani ma'adinan ruwa. Amma Najeriya ga mu nan da ruwa, manya-manyan koguna, manya-manyan rafuka da ita kanta teku. Sannan ana maganar ma'adinan ƙasa. Ma'adinan ƙasa sun yalwanta a Najeriya, Malam Dalhatu. Zinari ne zuwa gwal ne zuwa limestone wanda ake suminti, da wanda za a yi tile, da wanda za a yi glass, da wanda za a yi magunguna na pharmaceuticals, da babu irin ma'adinan ƙasa wanda Allah bai ba Najeriya. Musamman kuma kaga Najeriya tana daga cikin ƙasashen duniya wanda Allah ya ba arzikin man fetur. To amma gaskiya rashin tsari ne da tattalin arziki zai bunƙasa, to shine ya zama mana matsala.
Akwai tashin farashin gwauron zabo da kayayyakin masarufi suka yi a kasuwannin mu, musamman a nan gida Najeriya, wanda wasu suke alakanta wannan ƙarin farashin da faɗuwar darajar naira da kuma cire tallafin mai da gwamnati ta yi, musamman ga waɗannan muhimman abubuwan da suka shafi rayuwar al'umma. Kai menene naka ra'ayin?
Kaga gwamnatocin da suka yi mulkin Najeriya sun gaza mai da hankali ne.
Na'am.
Musamman da nacewa wurin aza tubalin haɓaka ƙasa. Ba mu wutar lantarki shekara wurin 40 ko 50 ko 60 tun da samun 'yancin kai, har yanzu ya zama Najeriya alaƙaƙai. Ruwan sha, ka gani ko, waɗanda zai amfani da su a kamfuna su yi amfani da su, ruwa yana da amfani. Hanyoyin mota domin sufurin mutane, da kayan amfanin gona da kuma kayan da kamfuna suka kera. Babu hanyoyin sadarwa ma, daga baya ne aka samu waɗannan GSM ɗin suka zo suka taimaka Najeriya ta samu ci gaba ta wannan fanni. Samar da jari don ƙanana da manyan masana'antu ya zama matsala. Har gobe gwamnatin Najeriya tana nan tana ta duban ya za a yi a shawo kan wannan matsala da sauransu. Mu kuma al'ummar Najeriya mun lalace. Mun zamo yawancinmu masu son cimakwance ne, yawan dogaro ga aikin gwamnati da sauransu. Da irin wannan matsaloli ta gefen gwamnati da al'umma, dole ne mutane su zama koyaushe cikin halin ƙaƙanikayi. To idan muka duba yanzu misali halin da muke ciki, ƙwarai kuwa za ka iske cewa wannan lokacin da muke ciki na coronavirus ya ƙara jefa ƙasashe cikin mummunan hali na tattalin arziki gaskiya. Dama kaga komi na al'umma ya dogara ne ga mu'amala, ko a wurin addini, ko a wurin zamantakewa, ko ta gefen tattalin arziki. Idan babu mu'amala, duk waɗannan ba za su yi ba. To cutar coronavirus ko COVID-19 da ake cewa ta hana mu'amala, musamman na kasuwanci ta gefen saye da sayarwa, ta hana tafiye-tafiye. Ashe kuwa dole sana'o'i su gurgunta, kuma tattalin arziki ya karye, tunda arzikin shi kanshi da kuma tattalin arzikin ya dogara ne ga musaya tsakanin masu sayarwa da masu saye. To shi yasa kaga har da ƙasashe masu ƙarfin arziki suka shiga cikin halin matsaloli, cikin matsalan tattalin arziki yanzu. Babu kuɗin shigowa, sai dai mutum ko kuma ƙasa ta dogara ga wanda ta ajiye. To ka duba ƙasashen Afirka, musamman irin Najeriya, da ba su ajiye komi ba, ko kuma abin da suka ajiye ba shi da yawa. To su ne za ka iske ba su da isasshen arzikin da za su tallafa ma al'ummansu. Kuma a waɗannan ƙasashen ne al'umma suka fi shiga cikin halin ha'ula'i.
To
ƙasashen da suka ci gaba irin su Amerika, irin su Ingila da sauransu, kaga suna fitar da kuɗi, suna tallafa ma al'ummansu da suke cikin matsaloli wannan lokacin da ake ciki, sannan kuma suna tallafa ma masana'antun da suke durƙusawa saboda rashin saye da sayarwa, suna tallafa musu da kuɗi. To kaga akwai bambanci tsakanin wannan ƙasashe, amma mu kaga a nan ƙasashen mu shi yasa muke cikin wani hali na ƙaƙanikayi.
To Profesa, ko akwai mafita ga ita Najeriya dangane da wannan halin da ta shiga?
Eh to, ba a rasawa. Ba a rasawa gaskiya.
To ina mafita?
Yanzu ka ga halin da muke ciki, idan muka duba shi a kyau, za ka iske cewa wannan halin da muka shiga na watanni wurin 6 da aka yi babu mu'amala, gaskiya tsakani da Allah ya sa babu kayayyaki isassu cikin al'umma. Kamfuna ba su production, wato ba su kere-kere, ba su fitar da kayan masarufi, kayan sun yi karanci, shi yasa abubuwan nan suka tashi. Idan kayan masarufi suka yi karanci, dole farashi ya tashi. Cire tallafin man fetur ɗin nan da aka yi, ka gane ko? To dole kuma shi ma ya zo ya ƙara sa farashin kaya su hauhawa. To amma dole ne mu duba shi wannan matsalan cire tallafin man fetur a cikin hikima. Ba kai tsaye ne za a ce wannan cire tallafin bai yi ba, saboda tallafin da ake bayarwa yana tare da ɗimbin hasara ga gwamnati. Kaga jami'an da ke tantance tallafin suna haɗa kai da 'yan kasuwa masu shiga da man fetur, ana cutan gwamnati.
Menene, Professor, menene gwamnati ya kamata ta yi kamun ta cire tallafin wanda ba ta yi ba?
Abin da ya kamata ta yi, Malam Dalhatu.
Ɗahiru.
Exactly, wannan tambaya yana da muhimmanci. Idan ta lura cewa hasaran da take yi wurin biyan wannan tallafin ya yi yawa kuma ta cire shi. To amma na so a ce an gyara kamfanin da ke tatsan man fetur a nan Najeriya, yadda za a same shi cikin sauƙi da arha. Ina cikin masu ganin ya kamata 'yan Najeriya su samu man fetur da sauƙin kuɗi saboda dalili biyu. Kaga na farko, ana ɗiban man fetur a Najeriya, kuma 'yan Najeriya suna da damar su ci gajiyan ma'adinan da ke cikin ƙasarsu. Dalili na biyu, don a haɓaka tattalin arzikin ƙasa, samun mai da sauƙi zai sauƙaƙa sufuri kasan da kuma ayyukan kasuwanci. Sannan yawancin kamfuna suna amfani da man fetur ne wurin kere-kerensu da sauransu. Idan mai ya sauƙi, to za aikinsu zai haɓaka, sannan za a same shi da sauƙi, sannan farashin kayayyaki lalle dole ne su sauka. To idan yanzu ana son a kula da halin da muke ciki kuma moving forward kamar yadda muka hara abin ya ma Najeriya sauƙi. Akwai abubuwan da ya kamata a yi.
Menene da menene?
Yanzu muna cikin matsalan rufe iyaka da rufe tafiye-tafiye wanda yanzu ne muke fita cikin ma kasan, da rufe masana'o'in da ake sana'a, an rufe kasuwanni, an komai. Lallai ne kowace irin sana'a da ta dogara ga saye da sayarwa da kera abubuwa don ta sayar, dole ta durkusa. Lallai dole ne gwamnati ta ba da tallafi, ta san yadda aka yi aka ba da tallafi ga wayannan masu sana'o'i, ko ƙanana ne ko kuma kamfuna manya, yadda za a fitar da su daga cikin wannan hali. Ina nufin wannan shine yanzu abin da ke gabanmu. To amma kuma lalle, kamar yadda kullum nake faɗa, dole ne Najeriya ta san yadda za ta yi ta rage dogaro ga man fetur. Dole ne duk wani abin da muke yi da wanda muka yi kuskure a kan shi, yanzu mu zo mu gyara, mu haɓaka aikin gona da kuma masana'antu, ta yadda mutane da yawa ba lalle ba ne sai sun samu aiki ga gwamnati. Idan akwai aikin gona ya bunƙasa, wanda ma ya samu digiri zai shiga cikin shi kuma zai more rayuwa. Idan akwai masana'antu ƙanana da manya, ba dole ba ne gwamnati sai ta ce ta ba da aiki. Don in gwamnati ta ɗauki mutane da yawa aiki, ba ta iya biyan albashi na ƙwarai. Shi yasa kake ji ana magana minimum wage, mafi ƙarancin albashi a ce 30,000. To 30,000 me zai ma mutum a wata? Dole ne Najeriya ta yi diversifying. Abin da nake nufi, idonta daga man fetur da kuma haska ga wasu fannoni na tattalin arzikin ƙasa.
wato ta sauya
Sannan dole ne shugabanni su yi adalci wurin yin amfani da dukiyar jama'a wurin gina ƙasa, ba don sa ma aljihunsu don su kai su mura da su da 'ya'yansu ba.
To madalla, Profesa, muna godiya ƙwarai da gaske, da fatar idan mun sake samun dama za mu sake gayyato ka domin ba da gudunmuwa a cikin wannan shirin.
To na gode, Malam Dalhatu, ina muku fata alheri.
Sunana Ɗahiru Sama'ila.
Ok, Malam Ɗahiru Sama'ila.
Yam.
Na gode, ni ke da godiya.
To madalla.
Yawa.
To madalla wa Malam Ibrahim, da yake kai ma masani ne akan tattalin arzikin ƙasa. Ka ji abun da Profesa ya faɗi dangane da halin da ake ciki da kuma mahita, abin da yake ganin cewa idan an yi shi watakila za a samu sassauci bisa ga halin da wannan ƙasa ta tsinci kanta. Kai kuma wane sharhi za ka yi mana?
To a bisa ga hakikanin gaskiya, shi Profesa ya yi fashin baki ne game da halin da tattalin arzikin Najeriya yake ciki. Ma'ana ya yi bayani akan matsayin tattalin arzikin Najeriya a wannan lokaci, a wannan marra da muke ciki.
Sanin kowa ne, tun kafin a gano shi man fetur a Najeriya, tattalin arzikin Najeriya ya dogara ne akan noma da kiwo. Wanda bayan da aka gano shi wannan man fetur ɗin a shekara ta 1956, wadda ita ce ta ba Najeriya dama gano cewa tana da wannan arziki wanda kuma ta dogara gare shi kacokam, kamar yadda shi Profesa ya bayani. Ta yi watsi da harkokin noma, ta yi watsi da harkokin gina kuza da dai tono ma'adanai da suke cikin ƙarƙashin ƙasa, ta koma kacokan kan shi wannan man fetur ɗin. To, komawa ga wannan man fetur ɗin shi yasa tattalin arzikin na Najeriya gaba ɗaya ya rataya kan wannan man fetur ɗin. Don haka duk lokacin da aka samu wata shakuwa ga man fetur, to Najeriya, tattalin arzikin Najeriya zai samu shakuwa. Saboda wannan man fetur ɗin da shi ne Najeriya take samu tana yin bukatocinta, kamar yadda Professor ya bayani, irin biyan albashi da sauran ababen more rayuwa ga al'umma kamar su tituna, asibitoci, makarantu da magunguna ga al'umma. To muddin aka samu shakuwa, kamar yadda muka ce a baya, ga wannan man fetur ɗin wanda muke kaiwa ƙasashen waje suna saye, muna samun kuɗi na shiga, to lalle waɗannan matsaloli za su faru a Najeriya. To Najeriya tun lokacin da take aiwatar da waɗannan shirye-shirye, ta ɗauki garkuwar wato rage ko kuma yin tallafi wajen aiwatar da waɗannan ababe kamar su wutar lantarki da kuma man fetur. To yanzu tattalin arzikin ya shiga mawuyacin hali. Man fetur ya faɗi warwas.
Kamar yadda Profesa ya magana cewa yanzu ana samun shi ƙasa ga
Yawa, dala 30. Sannan baicin wannan, COVID-19 ta zo ta sa zirga-zirga da tafiye-tafiye da shi karan kanshi cinikin ɗin ya ta'azzara. Saboda haka babu wani abu.
Kamfanona da suke sarrafa abubuwa sun daina.
Ba sa iyawa. Wannan shi ya sa cewar Najeriya ko kuma gwamnatin Najeriya take ganin nauyin ya yi mata yawa, domin ba za ta iya tafiyar da tattalin arzikin ba kamar yadda yake a halin yanzu, mutane su ji daɗi, a biya albashi, sannan a samar da waɗannan ababen more rayuwa a abin nan. Shi yasa gwamnatin ta ɗauki garkuwar cewar bari ta cire waɗannan sassabci da take wa mutane har watakila zuwa wani lokaci idan tattalin arzikin ya bunƙasa, sannan a abin nan. To amma Malam Ɗahiru, wani abu da Profesa ya faɗa wanda ya sosa min rayuwa shine irin su hukumomin da suke saman ma Najeriya kuɗaɗen shiga. Alal misali, kaga akwai Babban Bankin Najeriya, kaga akwai kamfanin mai na NNPC, sannan kaga akwai me ake kiran shi, custom, akwai kuma hukumar tara kuɗaɗen haraji ta ƙasa, sannan akwai shi karan kanshi wannan asusun da ake kira Single Treasury Account, wanda ita gwamnatin nan ta kawo, wanda manufarsa shine ya rage cin hanci da rashawa da satar kuɗaɗen gwamnati. To amma sai ka rasa duk kuɗaɗen da waɗannan hukumomin suke tarawa ina suke. Wannan ita ce ayar tambaya ga gwamnatin Najeriya. Shin waɗannan kuɗaɗe da ake tarawa, in ji waɗannan hukumomi, haɗi da ruhe boda da ta yi wadda ya dakatar da wato tararewar tattalin arziki ɗin na Najeriya yana fita waje, da kuma hana shigowa da waɗansu kayayyaki, da kuma ainihin kan shi ba Babban Bankin Najeriya umarnin kada ya ba mutane dala don su shigo da waɗansu kayayyaki. To duk ya kamata a ce waɗannan matakai da gwamnatin Najeriya ta ɗauka sun bunƙasa tattalin arzikin Najeriya, kuɗaɗen shiga na Najeriya sun taru. Wannan shi a dalilin da ya sa satin da ya wuce muka yi magana cewar akwai matsalar cin hanci da rashawa.
Ko shi ma ya faɗi
Wanda yawa, wanda Ake sace kuɗaɗen gwamnati. Waɗannan hukumomi da ke tara waɗannan kuɗaɗe, da zaran an ce za a fita da kuɗaɗen a yi aikin gwamnati, ta nan za a sace su. Sannan kuma kar ka manta wurin shigowa da kayayyaki. Mun kasance ba mu iya bunƙasa kamfunanmu, don haka komi sai mun shigo da shi. Kwanan baya shugaban ƙasa ma ya yi magana cewa hatta ma ɗan wannan iccen sakatar haƙora sai mun shigo da shi daga waje.
Abun kwalkwale
To duk aka ce ƙasa ta dogara ga shigowa da kayayyaki, to tattalin arzikinta ba zai kai ko ina ba, ba zai kai labari ba. To an ɗauki matakai, amma kuma har yanzu koke-koke ake ta yi.
Ko Profesa ma yanzu ya faɗa Ɗaya daga cikin abubuwan da suke ci ma Najeriya tuwo a ƙwarya, musamman abin da ya shahi tattalin arziki, akwai rashin haɓɓasa da gwamnati bata yi ba na gyara matatun man da muke da su a cikin gida.
Ya yi magana. To wanda yake yanzu kaga mun yi magana har sai mun hita waje An tacike mana mai sannan mu shigo da shi.
satin da ya gabata ma na san kayi bayani akan cewa sai mun hita waje.
So wannan abubuwa suna daga cikin abubuwan da suka taru suka haddasar da matsala a Najeriya, duk da cewa Allah ya albarkace mu da ɗimbin albarkatu kamar yadda ya kai faɗa a wato matashiyar shirin cewa muna da ɗimbin mutane masu hazaƙa, masu ilimi, masu basira, ga Albarkatu iri daban-daban, sannan ga filin noma, ga mu da Ga ma'adanai a cikin ƙasa, ga ruwa.
Ga albarkatu daban-daban. Ga ruwa.
Shi professor ma ya ce abin da muke da su dam dam da aka yi kiyasi, muna da dam fiye da 40 Ga teku da take zagaye da mu.
a Najeriya.
To duk waɗannan albarkatun mun kasa sarrafa su kamar yadda ya kamata, saboda kullum mun dogara ga a shigo mana da kaya, kullum a shigo mana da kaya. Mu ba mu iya yin hoɓɓasa da za mu hitar da kaya waje a saida a samu kuɗaɗen shiga. Waɗannan su ne manyan matsalolin da Najeriya ke fuskanta, wanda shi yasa har yanzu tun lokacin da Najeriya ta samu 'yancin kai, ruwan sha ba su inganta ba, wutar lantarki ba ta inganta ba, sannan kamfunan mu sai dai daɗa durƙushewa suke yi. Sannan in ka duba kuma su karan kansu ababen more rayuwar da ake samarwa, kamar irin su tituna da asibitoci da magunguna a asibitocin, duk suna cikin matsala a Najeriya. Saboda haka babu wani abu da za ka ɗauko na Najeriya ka ce gashi yana tafiya daidai, saboda 'yan ƙasa ɗin sun riga sun saba da cewar komai an dogara ga gwamnati. Sannan bayan an dogara ga gwamnati, mutane da yawa, kaso mafi tsoka na 'yan Najeriya sun kasance wace hanya za a bi a sace kuɗin gwamnati. Don haka babu yadda za a yi a bari tattalin arzikin ƙasa ya bunƙasa ta irin wannan hanya yadda zai amfani 'yan ƙasa ga baki ɗaya.
yadda zai amfani
Saboda haka kamar yadda shi profesa ya yi bayani, duk da cewa abubuwa sun lalace, akwai mafita. Wace irin mafita ke akwai? Na farko, kamar yadda muka faɗa a satin da ya wuce, Najeriya ta tabbatar da ta magance wannan matsala ta cin hanci da rashawa. Sannan dole ne Najeriya ta ɗauki matakai na horas da 'yan Najeriya ko kuma tarbiyyantar da su ta yanda tunaninsu da aikinsu da abubuwansu za su yi daidai da bukatun tattalin arzikin Najeriya da kuma ainihin yadda za a bunƙasa tattalin arzikin na Najeriya. Waɗannan matakai guda biyu dole ne gwamnati ta haɗa da su bisa ga matakan da take ɗauka na cewar ta rufe boda da kuma ainihin hana Babban Bankin Najeriya ba da kuɗaɗen tafiya a shigo da kaya ƙasashen waje, kayan da muna iya yin su. Sannan kuma waɗannan kuɗaɗe da su hukumomin da ke tara kuɗaɗe suke tarawa, ya kamata a ɗauki mataki a tabbatar da cewar ba a bari aka sace kuɗin nan ba, a yi amfani da su ta hanyar da ya kamata. Waɗannan su ne hanyoyin da Najeriya za ta bi muddin ana son a fita wannan ƙangi da muke ciki na halin ni'yasu, kamar yadda ka faɗa da farko cewa kullum 'yan Najeriya wayo Allah muke yi. Kullum wayo Allah muke yi, duk da cewar Allah ya albarkace mu da ɗimbin arziki wanda za mu iya yi mu ci mu sha har mu ba waɗansu sauran ƙasashe makwabta.
To madalla Malam Ibrahim, saboda karamcin lokaci ina ganin iyakacin abin da za mu iya kawo wa masu kallon mu kenan a cikin shirin namu na yau, sai kuma wani mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin da ma wasu sabbin batutuwa. A madadin bakon nawa Malam Ibrahim Dosara da ma sauran bakin nawa waɗanda kuka ji muryoyinsu a cikin wannan shirin, musamman Injiniya Buba Galadima da kuma Profesa Nasiru Musa Na sashen nazarin tattalin arziki na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke a Sokoto, da ma sauran abokan aikin nawa waɗanda suka taya ni hidimar kawo muku wannan shirin, ni da na gabatar, Ɗahiru Sama'ila Mafara, ke cewa sai wani makon idan Allah ya kai mu.